Musulunci ya ba mu dama mu auri, tunda musulunci ya zo ya samu duniya, ya samu duniya tana auratayya, ya samu mutum ɗaya yana auren mata sama da 100 suna saboda gararin shi da shauransu. Amma musulunci ya duba ya ga cewa akwai zalunci, mutum ɗaya auri mace fiye da huɗu, ya auri mace 100, ya ɗauki mutum 50, ya auri mace kaza, bayan da za a yi. To sai musulunci ya zo ya ce, to tunda mun zo mun same ku a al'adar nan da kuke da shi, kuma akwai hikima a ciki, to duk wayancan ku ajiye su, ku auri mata huɗu. Duk nau'in matan da kake so za ka samu a mata hudun nan, kuma akwai hikima a cikin wannan. In ka ce mata ɗaya ne, wani namijin ya fi ƙarfin mace ɗaya, to ya za a yi da shauran matan kuma? Kuma kamar yadda muka sani, za ka samu cewa da dama ya kukuwa da ake yi, sai ka samu maza birjib su suke mutuwa. Aikin haɗari da ake fama da shi yanzu, za ka samu mace ta je ta hau saman kwano can kokoli gidan sama hawa kaza, tana buga kwano, tana buga kusa, ba ka samu wannan ba. Za ka samu mace ta hau fal waya can kokoli tana haɗa wayan wuta da shauransu, da an samu matsala kawai sai ka ga ya kandare ya ƙone, shikenan ya bar matansa da 'ya'yansa da shauransu. To sai musulunci ya ce, to maimakon haka, maimakon a bar mata kawai su zama ana aihuwan 'ya'ya wato shegu, ba su da iyaye, ba mai tarbiyansu, ba mai ba su abinci, ba mai taujihinsu, ba mai sanya su kan hanya, to ku musulmai ku auri mata